To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram, amma ba'd. To 'yan uwa, kamar yadda aka saba, muna zo muku da abubuwa iri-iri wanda suke masu amfani. Yau ma kuma cikin nufi na Ubangiji mun zo muku za mu nuna muku amfanin wannan abin da kuke ganin shi gashi a fuskar bidiyon mu. To alhamdulillahi, wannan abu da kuke gani yana da amfaninnika sosai. Kafin mu ci gaba, idan wannan ne farkon shigowar ku, za ku iya mana subscribing, gashi nan ku danna alamar ƙararrawa a ƙasa domin samun irin waɗannan bidiyoyi a akai-akai kuma masu amfani. To insha Allahu wannan abun da kuke gani da Larabci dai ana ce masa sukarin nabati, yauwa, ko kuma sukarin almablur, ko kuma da Hausa shine muke ce mai halawar mata. Haka muke ambatanta da Hausa. Amma ala kulli hal dai ba mata kaɗai take wa aiki ba. Ana sa ta ne dai kuma an fi sa ta a yi abubuwan matan ne mu a Hausancen. Shi yasa aka sa mata wannan suna da halawar mata. To amma insha Allahu yanzu za mu farfaɗo amfaninnikanta kala-kala bi'iznillahi ta'ala yadda za a riƙa amfani da ita. Na farko dai wannan da kuke ganin shi, shi suga ne amma sukarin nabati ne. Ba irin suga ne irin na sauran ordinary suga ba, irin brown suga ko kuma fari white sugar kenan, farin sukari ba. A'a, ya bambanta. Yauwa, yana yin magunguna ne sosai ba kamar yadda wancan sugan zai yi ba. To alhamdulillah, daga cikin irin amfanin wannan suga ko kuma magungunan wannan suga da yake yi, wannan halawa mata da muka faɗi ko kuma sukarin almabalur, yauwa, shine na farko dai yana magance ciwon wuya da kuke ganin shi. Ba minti gare ba, ba komai ba, amma yana magance ciwon wuya. Shine suka faɗi da Larabci ilajil iltihabul halq, ma'ana yana magance ciwon wuya a iya binciken da muka yi. Sannan kuma na biyu, yana taimakawa wajen tura jini daga zuciya zuwa cikin jiki da kyau, ma'ana a tsare ba tare da buga zuciya ba sosai irin wannan ne. Sannan kuma sai na gaba ya ce yana magance ma'ana mutum ya riƙa jin gajiya, ma'ana yana magance gajiya. Idan mutum ya riga ya gaji liƙis da ka ɗan ɗauki kamar ƙwaya biyu ko uku ka ɗan faɗa shi ka tilla shi a baki ko kin tilla shi a baki kuna tsotsar shi, to in Allah ya yarda abin zai zo da sauƙi, ba sai an je ana ta shan magunguna ba irin masu chemical irin su Actifed, afwan Actifed, Cataflam da dai sauransu. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa. To sai na gaba sai ya ce yana magance maganin warin baki. Ma'ana yana yin maganin warin baki ga wanda ya siye shi yake yin amfani da shi, yana in zai fita ya riƙa ɗan jefa ƙwaya ɗaya biyu, to in Allah ya yarda yana magance maganin baki. Shine takhallis min ra'ihatil alkariha bifam ko lil fam. To sai na gaba ya ce wannan abin da kuke ganin shi wanda ake ce mai halawar mata, yauwa, yana magance ko kuma yana taimakawa wajen narkar da abinci. Akwai wasu za ka ji sun ci abinci ba su da digestive. To idan suka ci sai ka ji abincin ya ƙi ya narke, suna jin shi har wuya. To bayan cin abinci, to in aka ɗan ɗauki ƙwaya biyu ka tilla a baki kana tsotsa, insha Allahu zai magance ma. Sannan kuma na gaba yana ƙara ƙarfin gani. Yana taimakawa wajen gani, ma'ana yana ƙara ƙarfin idanu. Wannan da kuke ganin shi. Sannan daga ɓangaren kuma saduwa ta iyali, yana magance ma'ana rashin kuzari wajen saduwa. Yana ƙara ƙarfi kenan na jiki da kuma na mazakunta duka gabaki ɗaya. Bugu da ƙari kuma sai ya ce wannan magani da ake ganin shi yana magance tari. Tari ga masu tari suna tsotsar wannan abun, to da yardar Allah za a samu sauƙi. Da yardar Allah. Sai ya ƙara da cewa wannan abun da kuke ganin shi sukar nabati yana magance ciwuwwuka ko kuma ƙuraje na baki. Taƙarrihatil fam, ƙurajen baki yana warkar da su. Sannan ya ƙara da cewa wannan magani da kuka gani ko kuma wannan halawar mata ko kuma almabalur, yauwa, ko sukar nabati yana korar iska, ma'ana ga wanda yake yawan yin tusa, To kuma ba gaira ba sababa, ba basir ba ne, ba komai ba, kumburin ciki ne yasa yake yi. To in yana amfani da wannan abar, to da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala zai magance mai duk, zai kori wannan iska na cikinsa da yardar Allah. Sannan a na gaba wanda yake na kusan ƙarshe-ƙarshe ya ce yana magance kumburin cikin ma kansa. Shi kumburin cikin, in cikin mutum ya kumbura ya tsotsi wannan abubuwan, to da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala za a samu sauƙi. Sannan ya ƙara da cewa ga mutane wanda suke yin waƙa ko kuma karatu ko kuma suke so su ji muryar su raɗam, to yana magance ko kuma yana ƙara warware maƙogwaro, a ji muryar mutum zaƙwai-zaƙwai. Sai na ƙarshe yana ƙarawa mata ni'ima, musamman aka haɗa shi a cikin magunguna irin na mata. To kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa. Saboda haka muna fatan alkhairi. Sannan kuma ga masu kiran mu, ya kamata ku san wane lokaci ne ake kiran mu. Lokacin da ake kiran mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Amma sai ka ga mutum har tsakar dare ƙarfe 3 an kirawo mutum. Tsakani da Allah kuka kira mu ƙarfe 3 na dare ko ƙarfe 3:30, me za mu muku a wannan lokacin? Me za mu gaya muku? Ko ƙarfe 2:30 ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 ka ga mutum an kira shi. Ya kamata a ce an san lokacin da za a riƙa kira. Lokacin kiran mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Don Allah a daina kiran mu tsakar dare. Don Allah muna godiya.